الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Nasir Ayuba ɗan agaji, shugaba na haɗaɗɗiyar ƙungiyoyi na agaji na masallacin Sultan Bello, kuma personal assistant for special assignment na Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmudu Gumi. Na miƙe ne saboda in ɗan yi jawabi na minti 2 zuwa 3 akan wani bidiyo da yake yawo a social media, wanda yake ɗalibai na wannan makaranta na jihohi daban-daban sun riga sun bugo sun ce malam ya yi jawabi akan wannan bidiyon. Sai muka ce malam ba zai yi jawabi ba, don malam shi wanda ya yi bidiyon malam bai isa ya yi jawabi akan shi ba. Ko ni kaina da nake ɗan agaji ban isa in yi jawabi akan shi ba, amma dai za mu yi jawabi ne saboda ɗalibanmu na wannan makaranta mai albarka na kusa da na nesa su fahimci abubuwan da yake faruwa. Kamar da ya yi bayanin cewa malam ya riƙe mai mata a gidan shi, ba haka ba ne. Ita matar ita ta kawo kanta da kanta neman a cece ta. Kuma kun san malam shugaba ne kuma wanda yake tausayin al'umma. Sannan ita kanta ta faɗa ta ce in malam bai taimake ta ba, to ko ina za ta iya shiga. Kuma ita wannan matar, kamar da kuka sani, ba 'yan Najeriya ba ce, 'yan ƙasar Morocco ce. Karin maganan nan da Bahaushe yake yi, yake cewa abin da ya koro ɓera ya zo ya faɗa wuta, to ya fi wutar zafi. Ita da ta riga ta kawo kanta ta san abin da ta fuskanta. Don haka alhamdulillahi malam ya yi iya abin da yake iya yi, kuma ya tura wannan kes ɗin zuwa kotu. Don haka tunda abin yana kotu ba za mu ce komai ba. Mu mun riga mun san abin da muka sani kuma abubuwan da ya yi. Kamar mutum ne ya yi kirari ya ɗauki wuƙa ya sa ma kanshi. Don haka ɗaliban makaranta na kusa da na nesa, ku yi haƙuri, insha Allahu tunda abin malam ya tura kes ɗin kotu, bi iznillahi ta'ala duk abin da aka riga aka yi za ku ji ba tare da daɗewa ba, insha Allahu. Usulubin da ya riga ya bi usulubi ne na cin mutunci, saboda shi ya sani, ni na sani, a lokacin da yake da personal issues nashi, malam ya kira ni ya haɗa ni da shi. Amma kuma yanzu nan da ya riga ya zo ɓangaren cin mutunci, shine sai ya ƙoƙari ya shiga social media. A lokacin da yake da buƙatar shi yakan zo har gida ya samu malam. So fatan da muke yi, ɗalibai, ku fahimci wannan, ba za mu tona wa kowa asiri ba, amma in ta kama mu tona asirin, to za mu tona asirin domin ya san mun sani. Kuma duk abin da aka ba mu labari yana nan, kuma mun yi rikodin ɗin shi. So fatan da nake yi, ɗaliban makaranta a yi haƙuri, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Allah ya saka wa Malam Nasiru da alkhairi. Wannan bayani da ya yi na san an fahimta. Ni ƙarin bayani kawai da zan yi guda ɗaya shine 'yan jaridu su ji tsoron Allah. Don yawanci za ka ji shi wanda yake commenting, yake bayani akan abin, yana da interest akan abin. Wato so suke su ga malamai, wato masu mutunci, a ɓata musu mutunci. Domin yanda ya dinga bayanai ɗin, ko kai wane ne, in dai baka so sai ka tsaya ka saurara ka ji ina za a tsaya. To saboda haka Su ci kuka da kansu, luhumul ulama masmuma. Duk mutumin da ya ce zai ci naman wani malami, to shikenan zai ci guba. Saboda haka a hirɗin waɗanda suke irin waɗannan abubuwa, mutunci, masu mutunci suna da mutunci. Duk inda ka yi ka ce za ka zubar musu da mutunci, ba za ka iya ba. In kuma za ka iya, ka ci gaba da yi. Duniya ce, ga ka ga ita. Assalamu alaikum.
Alaga ta malam sun shirya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama'i al amilin wal a'immati al arba'ati al mujtahidin wa muqallidihim bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 25 ga watan Jumada al'ula, shekara 1400, 24 kai, 24 ga Jumada al'ula, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 15 ga watan Nuwambar, shekara 2025, shekara ta miladiya. To, kamar da ku sani, karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su shine tsira ga wannan al'umma. Kuma kamar yadda Allah ya umarni ya ce, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun litafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu wani ɓangare da kowane ɓangaren a samu wata ta'ifa, wato ƙungiya wadda za ta tafi ta zurfafa a wannan ilimi na fiqh domin su dawo su yi wa mutane gargaɗi? Haka Allah ya fitar mana da irin wannan malamai, a cikin su al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihim. Wannan bawan Allah, kamar yadda Az-Zahabi yake cewa, qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtu ijtama'a li ghairihi. Malik ya samu ɗaukaka da daraja a ilimi wanda yake bai ga malamin da tattara irin wannan falalolin ba. Bawan Allah nan da haife shi a Madina, kuma a garin ne ya girma, a wurin ne malaman ta ya karatu suka ba shi ijaza, har Allah ya ɗauki abin sha Madina. Kuma annabi ke cewa al-madinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansau tayyibuha. Garin Madina kamar zuga zugi, yanda yake wanke dattin ƙarfe haka yake take koran mutanenta wanda suke munafukai. Sannan kuma ya bayyana a wani zamani wanda manzo Allah alaihi salatu wasallam da shi kanshi tsarkake wannan mutane, ya ce khairukum ko ka khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutane suka fi alheri wanda suke karni tare da mu, kuma wanda suke bin su da masu bin su. Shi ya ruwaito daga tabi'i, tabi'in da ya ruwaito daga sahabi, sahabi daga manzo Allah alaihi salatu wassalam. Sannan kuma akwai ta bushara ta musamman na wani malami da zai bayyana a garin Madina, ana tafiya neman fatawa ba za a samu malami kamar shi ba. Tun da ya Malik ya bayyana, malamai su ittifaqi cewa wannan hadisi yana ishara zuwa ga Malik bin Anas, kuma yana ishara zuwa ga ilimin da ke Madina. A cikin wannan ilimin shi na karantara a cikin wannan littafi Al-Muwatta. Allah ya buɗe zukatan mu fahimta da shi. Shi kullum mutum lokacin da aka ce mishi abu kakkayi, to ya fi son ji. Kamar yadda liman ya faɗa, su 'yan social media wani yana yi ne ya ƙara ƙarya da wasu abubuwa don a saurare shi ya samu kuɗi. To kuɗin da yake ci haramun ne. Sannan su kuma matasa yanzu, haɗe masu cutar mata, za ka yi ta cutar mata, ka yi ta cutar su, amma wata rana Allah zai kawo maka matar da za ta koya maka darasi.
To shine ke faruwa. A wannan duniya kai yanzu kai suka aje mace a cikin gida, matan mutum, wai ka ce ka ɗaure ta za ka yi da anka ko da me? Eh? Hankali ma na ɗauka? Bai yiwa. Amma matakka kana iya musguna mata ta gudu ta je inda ta san kai ƙarfinka bai kai ba. Duk inda za ka yi, ka je ka ba 'yan sanda kuɗi, ka je ka yi wannan, ka yi wannan, ta san in ta shiga wurin nan to baka da iko. Kun fahimta? To shine. To tunda bai da iko inda zai to sai to bari mu ji, to ai shi mutum ne wanda yake ana ganin, wayan suna ganin shi da mutunci, bari mu ɓata shi. Zai wurin ɓata shi na ya ji tsoro shi ma ya mai ya yi kuskure ba ni ba. Ya yi kuskure. Ya yi kuskure. Ya yi kuskure. Abu na kotu. Nan muke gaya muku, namiji in bai son mace nan take zai ci anti-taliq. Mun yi wannan a mota ko? A abin nan ita kuma mace in ba ta son namiji sai ko ta yi khul in babu dalili. Amma in akwai cutarwa alkali ne zai sake ta. In akwai cutarwa. Da wurin cutarwar nan sai ta tabbata akwai cutarwa. To kai yanzu wanda hankali ba zai ɗauka ba cewa mace wadda kuma dole mu kare mutuncin ƙasanmu nan, baƙuwa ba ta da kowa, sannan mahaifiyarta sai da ta kawo ta take cewa don Allah ga yarinya ba ta san kowa ba, don Allah mu taimaka mata a kula da ita. A taimaka mata. To in irin wannan mutum da aka mishi ihsani zai fito ya yi irin abin da ba san kuma abubuwa da yawa zaga baya su bayyana, in har zai fito ya yi ƙoƙarin ya gani zai wani abu ya ci mutunci na ni, kuna ji mutumin nan salihi ne zai riƙe matan nan da Allah? To ya isa alƙalai su ce to lalle wannan mutumin banza ne, a raba shi me? A raba shi da ita. Tun daga cewa a raba shi da ita a nan masallaci kai magana har wani bawan Allah ya taso ya ce to fa in an rabu ni ina so. To wallahi mutane ba sa da adalci ko kaɗan. Saboda haka abu na kotu insha Allah kuma tana cikin aminci, ba abin da zai shafe ta. Sannan shi kuma za ta koya mishi darasi. Ba ita kaɗai ce ma haka ba, ya yi ma mata da yawa tun daga Saudi Arabia aka buga mu, ya yi ma wasu a can. Ba wani abu ne. Su kuma mata da uwaye da kun ga mutum ya zo da alamun da kuɗi, ko kuɗin bashi ne, ko kuɗin haya ne, ko kuɗin yaudara ne, aka zo aka baje kuɗi, sai a ce ga mutum ya zo, sai a ɗauki ɗaɗɗiya mai, sai ta zo sai ta gane a ce duk fanko ne, babu komai, duk ƙarya ne, duk kuɗin yaudara. Allah ya shirya da mu. Saboda kawai wani ya sake damuwa da wannan abu. Su kuma 'yan social media ku ƙyale su, su da ku ba su da Allah. Mu za su yi watakila mu ƙyale su, amma wata rana in su yi ma wani za su samu abin da za su samu insha Allah. To babu jirahil mudabbar. Wannan babi yana maganan cewa al-mudabbar shine mutumin da ya ba da bawan shi, ya ce wannan bawa ala dubri an dubri in na rasu to yantacce ne. Shine aka ce to wannan wasiya ce. Wannan wasiya daga sulusin kuɗin shi za a cire. In sulusin kuɗin shi bai yi ba, sai a yanta iyakan abin da sulusin zai yi. Saboda ka in sulusin kuɗin zai iya yanta shi duka, yanta shi duka. In rabi a rabi, in kwata kwata. Kun gane?
To sai ana nan zaune, shi mudabbar ɗin nan sai ya je jima wani miki. Ya jima wani miki rauni. To me hukuncin? Shine babin, shine hadisi na 1490. حدثني مالك أنه بلغه، يأتي مالك يا زلمة أن عبد الله عمر بن عبد العزيز، عمر بن عبد العزيز قضى في المدبر، يا yanke hukunci game da al-mudabbar idza jaraha, in lokacin da ya jima wani miki, anna li sayyidihi an yusallima ma yamliku minhu ila al-majruh. Wato sayyidin shi wannan bawa mudabbar wanda ya jima wani, sai ya je sallama shi zuwa shi al-majruh wanda aka ji wa ciwo, fa yakhdumuhu, sai ya mishi hidima. Yani al-majruh, shi majruh yake nufi, shine damirin yakhdumuhu, yani shi wanda aka ji ma ciwon ya zama wannan bawan nan mudabbar ya zama yana mai hidima, in wanke wanke ne, in aike aike ne, in noma ne, kuma ya mishi ita mai hidima. Wa yuqasuhu bi rahihi min diyati jurhihi, sai a ce to ciwon nan da ya ji maka misali ya kamata a baka raƙuma 10 ko raƙuma 10 ɗin nan, sai a yi ƙimarsu nawa za su kama, a ce miliyan nawa, miliyan 10 ko misali, tunda miliyan 10 za a yi, sai a ce to wane irin aiki zai je maka na hidima na miliyan 10 domin ya biya wannan ciwon da yi. Fa idza adda qabla an yahlika sayyidahu, in kuma wannan bawan da ya je hidiman nan ya isar da duk ya biya abin nan kafin sayyidin shi ya rasu, raja ila sayyidi, sai dawo zuwa sayyidin shi, domin ya je ya yi aikin biyan kuɗin diyar ciwon da ya ji ma wancan. Qala Malik: wal amru indana, al'amarin da yake a wurin mu a Madina, fil mudabbar, wato kamar da idza jaraha, lokacin da ya ji ma wani miki, thumma halaka sayyidu, to nan kuma sayyidin ya mutu, walaysa lahu malun ghayruhu, kuma sayyidin nan bai da wata dukiya sai wannan bawa, annahu yutaqu thuluthuhu, to abin da za a yi, za a yanta wannan bawa a kasa shi kashi uku, ɗaya a yanta. Summa yuqassamu aqlul jarh thalathan, sai a duba ciwon mikin nan da ya ji ma wancan, ba mun ce raƙuma 10 ba, to su ma sai a raba su 10, diyar da ya kamata biya sai a raba ta 10. Fa yakunu thulul aql ala thuluth alladhi ataqa minhu. Saboda haka wannan diya raƙuma 10 ne, an kasa shi kashi uku, ya zama uku da rabi, uku da wani abu ko uku da kwat, uku da sulus, uku da 3.3. To 3.3 ɗin nan daga sulusin da aka yanta ne za a biya shi. Wa yakunu sulusahu ala sulusaini alladhaini bi aidil waratha. Kusan an ce za a raba shi kashi uku, sulus ɗaya daga abin da aka yanta na bawa, shi ma sulusin, sannan sulusai ne daman na masu gado ne, su kuma su daga cikin shi ne za a biya wannan diya ɗin. In sha'u, to in suna so, aslamu allazi lahum minhu ila sahibul jar, suna so sulusai aka ce za su biya na diyan wannan mutum, inda suna so sai su sallama wannan bawa ya je ya hidima na sulusai ne a wurin wancan, sannan ya dawo musu in suna so. Wa in sha'u a'tahu thuluth al-aql, in ko suna so maimakon su ba da bawa ya hidima, in suna da kuɗi su tara kuɗi su biya sulusi biyu na wannan diya, 2/3. Wa amsaku nasibahum min al-abd, su riƙe wannan rabonsu na wannan bawa, shine sulusai guda biyu, domin sulus ɗaya an ya zama intacce. Wa zalika anna aqla zalika jarh, domin ko diyar da ake bayarwa na wannan ciwon da ya ji mishi, innama kana jinayatuhu min al-abd, ta kasance wani miki ne da ya ji mishi koko laifin da ya na bawan nan, walam takun dainan, ba ta kasance wani bashi ba ne ala sayyid akan sayyidi. Falam yakun zalika alladhi ahdatha al-abd billadhi yubtilu ma sana'a sayyid. Saboda haka tunda ba bashi ba ne akan shi sayyidin, a'a, shi bawan ne yayi wannan laifin, laifin nan ba bashi ba ne akan sayyidin, alallazi ala sayyid ko me ya ce, falam yakun zalika, bai kasance wancan ba, allazi ahdatha al-abd, abin da bawan nan ya kirkiro a jikin mutumin, billazi Yubtilu ma sana'a sayyid, ba zai bata abin da shi sayyidi ya aikata ba, min itqihi wa tadbirihi. Ba sayyid ya ce wannan bawa na in na rasu yantacce ne ba, mudabbar ko? To bawan nan sai ya je ya jima wani miki rauni. To jima wannan raunin da ya yi ba zai sa wannan tadbirin da sayyidin ya yi ba ya ɓaci, domin ba bashi ba ne akan sayyid, shi ne yake da matsala. Saboda haka abin da zai yi, in sayyidin ya mutu, shi wannan bawan nan sai a kimanta shi a ga nawa ne kimar shi za ta iya biyan wannan kuɗi ko je hidima. Fa in kana ala sayyid al-abd daynun linnas, in ya kasance shi kuma sayyidin yana da wani bashi na daban a wurin mutane, sannan ga bawan shi kuma ya jaji ma wani wanda za a biya diyar ciwo, ma a jinayatul abd, tare da wannan mikin da wannan bawan nan yayi, bi amin al-mudabbar, sai a sayar daga wannan mudabbar bai kadari aqlil jarh, sai a sayar da shi daidai gwargwadon kimar diyar ciwon da ya jima, wa qadarin dain, da kuma daidai bashin da za a biya na wannan sayyid. Thumma yubadda'u bil aqli, sai a fara da diya alladhi kana fi jinayati al-abd, ta kasance daga jinaya da abd yayi, wato laifin da yayi. Wa yuqda min thaman al-abd, sai a fara biya wato daga kuɗin ƙimar bawa ne za a ɗiba a biya diya. Thumma yuqda dain sayyidi, sannan a biya kuma daga cikin kuɗin bawan nan da aka sayar za a biya bashin wannan sayyidi. Thumma yunzaru ila ma baqiya, sai a duba me ya rage bayan an biya diya shi mikin da ji ma mutum, sannan bayan biya bashin sayyidin shi za ga me ya rage ma ba da zalika min al-abd daga bawan. Fa yutaqu thuluthuhu, sai a yanta thulusun shi, wa yabqa thuluthahu lil waratha, kuma sulusai guda biyu sai a mayar da su zuwa ga wayanda suka gade shi. Wa zalika anna jinayat al-abd, domin ku ita wannan jinaya ko wannan laifin da bawan yayi, hiya aula min daini sayyid, sun fi cancanta akan bashin da sayyid yake abun nan. Wato an sayar da bawan mudabbar, abin da za a fara kula mikin da ya ji ma diyar ciwon da ya ji ma wani ya fi cancanta a fara biyan shi akan a biya bashin sayyidin. Wa zalika anna rajul idza halaka, domin ko mutum ya halaka ko ya mutu, wa taraka abdan, ya bar bawa mudabbaran wanda ke yi tadbirin shi, ko qimatu 50 wa 100 dinar, kiman shi cewa dinari 150. Wa kana al-abd qad shajja rajulan, alhali shi kuma ya rotse wani mutum akai, hurran, wani wanda ke yaɗa mudhatan, ciwo wanda yake ya kai ga kashi amma bai fasa shi ba. Aqluha 50, ita kuma diyar wannan ciwon 50 dinaran, 50 dinari 50. Wa kana ala sayyid al-abd min ad-dayn, ya kasance akan wannan sayyidi na wannan bawa na bashi, shi kuma yana da 50 dinar, yana da dinari 50. Shi kiman mutumin bawan 150, sannan kuma ya jima mutum ciwon diyar 50, sannan shi kuma sayyidin akwai ana bin mata bawan nan a biya diyar ciwon. Thumma yuqda daina sayyid, sannan a biya diyar sayyidin shi. Thumma yunzaru ila ma baqiya, sai a duba me ya rage min al'abd daga bawan nan. Anan an cire 50 can da 50 can, sura 50. Fa ya tsaka thuluthu, to da 50 nan sai a ce wannan wasiya domin tadbir wasiya ce. Fi thuluthi malil mayyit, daga cikin 1/3 na dukiyar mamaci, fala yanbaghi an yajuzu zalika, saboda haka bai halatta min at-tadbir wanda ya aka yi tadbirin shi ala sayyidil mudabbar dainun lam yuqda, a ce akwai wani bashi wanda yake ba a biya ba, inna ma huwa wasiya, shi wannan tadbir wasiya ne. Wa zalika anna Allah tabaaraka wa ta'ala, domin ko Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, domin ko sai an cire bashi kafin ayi wasiya. Saboda haka nan abu uku ne kuɗi suka taru. Sayyidi ne yana da bawa, ya ce wannan bawan bayan shi ‘yantacce ne, wannan magana wasiya ce. Tunda wasiya ce daga sulusin malin sayyidi za a cire ta ko wanda aka ba. To sai kuma mutumin nan Bawan nan kafin sayyidin ya mutu ya je ji ma wani ciwo, kaga ya jawo kuɗi tunda za a biya diyar ciwo. Bayan haka sayyidin bai da wata dukiya sai bawan nan, kuma akwai bashishshuka a kan shi. Shi mutumin gashi da bashi, gashi da bawa ya je ya ji ma wani ciwo, sannan kuma ga wasiya da ya na cewa yanta bayan abubuwa guda uku ko, to wani za a fara kaddamawa? Farko a fara fitar da diya da bawa ya ji ma mutane. Ina za a fitar da ita? Daga shi bawan, shi kuɗi ne a yi sa sayar da shi. Nawa ne? Raƙuma 110 ne a biya. Bayan haka sai a ce shi kuma bashin da ke kan sayyid, don bai da wata dukiya sai shi. Kuma daga ina ke fitar da bashin mutane? Daga dukiya kafin me a raba, sai a fitar da bashin da ke kan mutane. Abin da ya rage wasiya ko? To cikin hudun da ya rage shine abin da mamacin nan ya rage na dukiyar da za a yi gado. To sai kuma gashi ya yi tadbiri, ya yanta bawa. Sai a ce to wannan dukiyar nan da ta rage ita kuma a kasa ta kashe uku. Sulusi a yanta bawa, sulusi guda biyu a ba mai magada. Wannan shine ake kira fiqihu. Za ka karanta shi Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi. Shi sa Allah ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu, dan su fahimci addini. Addini ya fahimta ake yi. San fitar da ahkam, furu' min al-usul. Kuma kowane malami ba zargin shi. So malaman hadisai sun yi aikin su, Allah ya saka musu da alheri, kuma insha Allah yan aljanna ne dan sun tsare ma musulmai usuluddin. Yan aljanna ne, ba matsala. Kamar mota ce, vulcanizer yana da amfani ko bai shi? Yana da amfani. Amma direban nan da ke tukawa ya san inda zai ja burki ya yi abubuwa ya tafi, shine faqihin. Amma yana buƙatan vulcanizer, yana buƙatan menene riwaya, yana buƙatan wayannan, kun gane? To ulama wal hadith suna cikin adawat na fitar da fiqhu. Adawat min abin nan ne, kaya ne cikin kayoyin da ake fitar da fiqhu. Lugha arabiyya kaya ne, malaman lugha arabiyya Allah ya saka musu alheri, sun yi tsayan daka, sun tabbata ba a gurɓata yaren larabci ba. Sun tabbata duk wani kalma da ka zo da shi kana so ka ƙara mishi ma'ana, za su ce a'a babu shi. A Shafi'i ma'a jalalati, Shafi'i ya fasihi ne duk cikin afuqaha din ma ba wani fasihi kamar shi. Duk ma mai karanta littafin ya sani, fasih jiddan. Da Allah ya ce zalika adna Allah ta'ulu, wannan yafi kusa Allah ta'ulu, sai ya ce Allah yakthura iyalak. Shine malaman lugha suka ce a'a ya Shafi'i, bai zo a lugha Arabiya ala ya'ilu ma'anan shi iyalai su, a'a Allah ta'ilu an yafi adna Allah ka karkace daga yin adalci. Fa in khiftum alla tuqsitu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, zalika adna alla ta'ulu, yani yafi kusanta ba za ka yi karkace kai zalunci ba. Ba ana nufin wai iyalanka su yawa ba. Malaman lugha suna gyara faqihi fasihi, kaga sun tsare lugha. Malaman sira sun tsare sira, kowane malami ya tsare nashi. To amma in an zo fiqhu, ku bar ma a'immatul fuqaha, ku bar ma fuqaha. To duk da an gane haka cewa in an maganan fiqhu ne sai a bar ma fuqaha, shi yasa ba a samun karo, ba a samun matsala. To yanzu me yake faruwa? Mutum ne zai je takhassusin shi hadith, sai shi kina ce a ya samu makami da zai dinga rusa maganan fuqaha. To yau kun yayi gyara sai ya caɓa wuka cikin gyambo, sai barna. Ko mutum Ya karanta asalib au hadara islamiyya ko usuluddin ko da'awa, da abin da ya sani zai ce zai gyara mafuqaha iliminsu. To duk shi ke kawo abubuwan da kuke gani yanda alamul Islami mutashattit, fawda ilmiya arima. Ba wai ƙasar mu kaɗai ba, duk abin da kuka gani yaran nan suna yi sun koyo shi ne a wani wuri. Shi kuma Allah da ikon shi kullum sai ya bayyana gaskiya da ƙarya. Allah ba zai taɓa barin mutane ba sai ya bayyana musu gaskiya. Shi yasa a dawowa fiqihun magabata shine mafita. Kuma ka gane qusur cewa na baya idrakin su da fiqihu yayi kaɗan da za su iya gyara na gaba. Domin abu ne jere, Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sabilil mu'minin, hanyar mu'mini sai sun je sun tafi. Bari in ba ku misali, ina ba kullun kullun da misali. Mace shin tana iya limanci a maza? Kai ne kace a'a. Wani zai ce maka gashi Ummu Waraka mace ce, kuma an ce manzo Allah alaihi salatu wasalam a Madina ya ji ya kafa mata wurin sallah, kuma ana mata kiran sallah ma wani tsoho, sannan tana da bayi kuma tana sallah da ahli baitiha, ahli dariha. Ga hadisi ya tabbata. Kaga hadis nan ya fito daban ko? To amma da ka ɗauka da Qur'ani da hadisin da sunna sabilil mu'minin, sai ka ce to a cikin duk masallatan da ke cikin Madina qatibatan da alamul Islami duka har Qurtuba har Afghanistan, akwai inda aka taba nada mace limamin mutane? Babu. So kin ga mace ba ta me? Ba ta limanci. Sai an haɗa abubuwan nan guda uku. Amma ka ce ka tsince wannan kaɗai ko ayar Qur'ani ma, domin cikin ayar Qur'ani akwai ayat mutashabihat. Za ka iya ɗauko mutashabih ka zo ka halatta abu da ke haram. A cikin hadith akwai mukhtalaful hadith, akwai mansukh wanda aka soke shi, akwai kuma shi rawi din ne yayi wahami, ya faɗi abu ya ce kuma haka ne, kuma da gaskiya faɗan, amma ba haka yake ba. Kamar yadda Ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Maimuna yana cikin ihrami. To duk wayannan suna zuwa a hadisai, amma shi fiqihu an riga an tantance shi, hukuncin ya bayyana. Bari in baku misali. Malik bin Anas, me hukuncin auren mut'a? Haramun ne, magana me ɗaya. Duk inda ka bi ba yadda za ka ce Malik ya ce halal ne. Abu Hanifa ya ce haram, Shafi'i ya ce haram, Ahmad ya ce haram. Amma in ka bi riwayat, kutubar riwayat, in ka ji zaka ji wani wuri an ce ai ga Ibn Abbas kana hillu, yana cewa halal ne, illa lura ta zo. Shin Ibn Abbas ya faɗi haka? Allahu a'lam, babu tabbas. So kaga maganar sahabbai baka iya samun tabbacin su dan ba su zo mutawatir ba, amma maganar Malik, maganar Abu Hanifa, maganar Ahmad sun zo muna mutawatirin yanda ba za a iya musu ƙarya ba. Amma sahabi ana iya mishi me ƙarya, domin hanyar shi bata zo mutawatir ba. Shi yasa ake cewa ba a bin mazhabin sahabbai ɗaiɗaikun su, amma ana bin mazhabin wayannan mutane dan tawatir. Wannan mutawatir, wannan gair me? Gair mutawatir.
Kenan ba su da masail ne ko?
Suna da masail, amma waye na kalo shi ya zo muna. Sai dai in maganar sahabi ta biyo ta Malikiya ko ta biyo ta Shafi'iyya ko ta biyo ta Hanabila, to su sun riga sun tantance maka. Abun yana da wahalar fahimta. Saboda haka ba kana naƙasa sahabi ba ne, ba kana naƙasa ashabul hadith ba ne, ba ka naƙasa su, amma kowa da nashi matsayi. Mafitanmu shine mu riƙe fuqaha Mu yi aiki da su, liyunziru qaumahum, domin su muna gargaɗi, la'allahum yahdharun, domin mu ɗauki saunan mu da wayannan maganan fuqaha. Allah shirya da mu.
Allah ya kamata.
Eh, ai mu kusa kare shi.
Kafin a ci gaba, tambaya guda biyu a nan. Wannan kamar yadda nan aka gani a aka karanta mana. An yi kimanin bawa 150.
Eh.
To, an ce an fitar da diya na raunin da yake 50.
Diya. Eh, diya kenan.
An fitar da bashin sayyid.
50.
To sai aka ce 50 ɗin nan ta ƙarshe cikinta ne za a cire 1 bisa 3 a yanta wannan bawa.
Eh.
Tunda wasici ne.
Eh. Eh.
To in wannan silisin, wannan 50 ɗin da za a kasa kashi uku, in wannan silisin ya yi kunci fa, in daƙal sulusu.
Eh, a'a, sulusin za a yanta bawa da shi, in ya ɗauka kan shi ne za a yanta, sai a yanta kan. In ya ɗauka da gangan jiki sai a yanta da gangan jiki, in ya ɗauka da ƙawa sai a yanta da ƙawa.
Allah shi ta malam.
Abin da ya ɗauka sai a yanta.
To shi kenan malam.
Eh, yawa.
Na gode.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda wannan, kamar da aka bayani nan yanzu.
Eh.
Shi wancan babu tukunna shine gaba ɗaya dukiyar mai gidan.
Shi kaɗai ke da shi.
Shi kaɗai ke da shi.
Mm.
Kuma duk kuma yana ke yana akan wannan bawa.
Mm.
Farko tukunna an sai da shi. Aka sai da shi, aka biya kuɗin da aka yi kiwo.
Eh.
Aka zo aka biya kuɗin bashi.
Eh.
To aka zo aka ya abin da aka rage aka yi, wato sulusun nan da aka ce za a ɗanta bawa.
Sura abin da ya rage sai a cire sulusi. Mm.
Shi wancan bawa tukuna an sai da shi.
A kuɗin ake magana ai.
Shi ne ba wala.
Mm.
Ai wannan bawa tukuna an sai da shi. Kuma mai gida kuma ya ba da cewa za a ɗanta bawa.
Mm.
Tunda shi za a yanta wannan bawa kuma already an sai da shi.
Mm. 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 Mm.
To shi wannan kuɗin a shi bawan za a maida wannan sulusun ko kuma wani bawan za a so a yanta shi?
Shi bawan, wato abin da ya rage shi za a ‘yanta na bawan. Abin da ya rage shi za a ‘yanta na bawan na jikin shi. Sai a ce misali, sai a ce sulusin bawan nan ya ‘yantu. Amma zai sulusin wannan kuɗin shi zai iya ‘yanta shi duka. Sulusin zai iya ‘yanta shi rabin shi, zai iya ‘yanta abin da ɗin shi. Ko baka gane ba?
A'a, abin da
Eh.
yake cewa shi wannan bawa sukutun da gudun ɗin shi, ai shi aka sayar.
Mm. Eh. Eh. Eh.
An sai da shi 150.
Eh, to amma ai sayar da shi ake yi a lokaci ɗaya kuma a fitar da wannan, a fitar da wannan, a fitar. In ya zama ba zai fitar ba kenan za a sayar da sulusun shi ne kawai don ya biyar da bashi, amma wanda ya rage nan yana nan bawan shi. Ko bu gane ba?
Ta yaya za a sai da sulusun shi ba?
Mutum a ce miliyan 100 yake. Mutum bawa miliyan 100, sai wani ya kawo miliyan 50, nawa ya saya? Rabi. Saboda haka rabin shi yana nan ɗa, rabi kuma yana mai bawa.
Ta yaya zai amfani wanda ya siya rabi?
Ta yaya zai amfani?
Shi wanda ya zo ya sai rabin bawa, ya sai rabin bawan.
Eh, zai amfane shi a bawa akan abin da zai mishi, cewa abin da ya rage shi bawan ne ya zama ɗa, miliyan 50 ya rage mishi. Saboda haka in ya je aiki, in sun yi mukataba da shi ne komai ma da zai iya yi da shi don ya yanta kanshi.
Kamar bi'irin Roma dai.
Eh.
Kamar yadda aka sai da bi'irin Roma rabi, Sayyidina Usman ya sai rabinta.
Haka. Eh. Eh.
Rabi kuma tana nan ta bai hude.
Eh.
Sai aka ce to yau musulmai za su ebi ruwa yau.
What? Eh.
Gobe kuma bai hude ya sayar.
Haka.
Ba kaga an raba kenan. Domin an sai da bawa wannan, to zai aiki na kwana kaza kai zai wa. Sauran kwanaki kuma zai dawo wajen waɗannan.
A'a, ai an sayar da shi ɗa ne, saboda haka rabin kwanakin zai yi wa kanshi aiki.
To zai wa kanshi aiki.
Eh, tunda shi ɗa ne ai, ba mushtarak ba ne.
To tunda ya riga ya mutu.
Eh.
To kaga ranar da zai dawo ya aiki.
Ya zama ɗaya tashi,
Haka, ya tashi bawa.
ya tashi daga bawa.
To qala Malik, idza kana fi thuluth al-mayyit ma ya'taqu fihi al-mudabbar kulluhu ataq. Mamaci ne ya mutu, sayyid, yayi tadbirin bawa. Da ya mutu ya bar dukiya, dukiyar thulusinta za ta iya yanta bawan nan, to sai yanta shi dukan shi kullahu ataq. Wa kana aqlu jinayatihi daynan alaihi, sai ya zama cewa diyar wannan bawan nan da aka yanta ya zama bashi akan bawan. Kaga ya zama mutum yanzu ko? Sai ya zama mutum ne ake bin shi diyar ciwon da ya ji ma wani.
Shi bawan zai biya.
Eh, shi bawan zai bi akan mutum ba. Yuttaba'u bihi ba'da itqihi, za a bi shi a ce kai ɗa ne yanzu, amma ka ji ma mutum rauni, akwai raƙuma 10 da zaka biya. Saboda haka kamar mutum ne ɗa zai biya diya, ya samu yancin shi, domin sulusin dukiyar sayyidin ta iya yanta shi. So ana farawa da nan an fara da yantawa. Wa in kana zalika al-aql ad-diya kamila, ko da wannan wato diyar da zai biya diya ce cikakka, wato kamar raƙuma 100. Wa zalika in lam yakun ala sayyidi dain, amma ya kasance babu wani bashi akan sayyidi. Qala Malik fil mudabbar, Malik ya ce fi qadiyya mudabbar idza jaraha rajulan, ya jima wani mutum miki, fa aslamahu sayyiduhu, to shi sayyidin sai ya sallamar da shi wannan bawa ilal majruh, zuwa ga wanda ya jima miki, je mai hidima kuɗin ciwon shi domin ya dawo mishi. Thumma halaka sayyiduhu, sai sayyidin kuma zai mutu. Wa alaihi dainun, kuma ga wani bashi akan shi bayan wancan sayyid. Walam yatruk malan ghayrahu, bai bar dukiya ba banda kuma shi bawan. Fa qala al waratha, sai waratha suka ce nahnu nusallimuhu ila sahibil jar, mu abinda za mu yi, wannan bawan nan za mu sallama shi zuwa ga shi mai mikin. Wa qala sahibud dan, shi kuma mai bashin sai ce ana azidu ala zalika, to ni zan yi ƙari akan wannan dukiyar, wato abinda zai muku na hidima, a ce zai muku hidiman raƙuma 100, ni zan ƙara mishi raƙuma biyu ko uku akan ya dawo ya zama nawa. Ya ce innahu idza zada al-gharim, to shi wanda yake bin bashi sahibul dain kenan, shay'an ya ƙara wani abu fa huwa aula bi, ya fi cancanta a dawo mishi da bawan. Wa yuhattu an alladhi alayhi ad-dayn, wanda yake kuma bashi akan shi sai a rage mai qadri ma zada al-gharim ala dayn ala diyatil jar, kwarkwatan daidai abinda shi wanda ake bin bashi nan da ya ce zan ƙara akai akan diya na shi wanda ya jima mutane. Wa illam yazid shay'an, in ko bai ƙara wani abu ba, lam ya'khudhu al-'abd, ba zai iya riƙe bawa ba. Wa qama Malik fil mudabbar, Malik ya ce a mudabbar idza jaraha, in ya jima wani ciwo, wala hu malun, kuma yana da shi, ai saura akwai mu kare babin wannan bawan. Qala Malik fil mudabbar, mudabbar ne idza jaraha, in ya jima wani ciwo, wala hu mal, sai kasance kuma yana da dukiya, fa ba sayyiduhu an yaftadiyahu. Shi wannan mudabbar din bayan ya jima wani ciwo kuma yana da dukiya, amma sayyidin ya ƙiye fansan shi. Fa innal majruh, to shi wannan da aka ji wa ciwo, ya akhudhu malal mudabbar, zai ɗauki dukiyar nan ta wannan mudabbar fi diyata jur'i, na diyar ciwon da ya mishi. Fa in kana fi wafa'un, in ya sama dukiyar nan da za a karɓa wafa'un, za ta iya biyan wannan diya, istawfal majruh diyatar jurh, za ta iya cika wato diya da wanda aka ji ba ciwo. Waradda al-mudabbar ila sayyidi, sai a mayar da mudabbar zuwa sayyidin shi, yana jira ya mutu ya yantu, tunda an samu dukiya daga hannun shi wanda za ta iya biyan diya. Wa illam yakun fi wafa, in ya kasance dukiyar da ke hannun wannan mudabbar ba ta iya biya, iqtadahu min diyati jurhihi, sai a karɓa kawai. Iqtadahu yani akhadahu min diyati jurhihi, daga diya na ciwon da ya ji. Wasta'mala al-mudabbar sai bima baqiya lahu min diyati jurhihi, sai a yi amfani da shi wannan bawan abin da ya rage na diyar shi. Wato bawan sai a karɓi kuɗin shi, in kuɗin ba zai iya biyan diyar ba duka, a ce misali kuɗin shi zai iya biyan raƙuma 5, ana neman raƙuma 10 a hannun shi, sa ce to a karɓi kuɗin shi na raƙuma 5, raƙuma 10 ya shi bawan a je a aiki da shi har sai ya cika aikin raƙuma 10.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, fatawa ko kuma neman mafita. Ya ce malam, mutum ne yake da matar aure da kuma ‘ya'yaye, sai kuma yana da wata mace wadda yake zina da ita a waje. Tun yana yi a ɓoye har kowa ya sani.
Daga ƙarshe aka yi ittifaƙi da ita matar tashi da ita waccan cewa su yi aure. Ya ce sai ita matar ya tura ta ta tafi ƙasar Egypt saboda ta yi istibra'i kuma ta shiga makaranta ta addini, sannan ta dawo su yi aure. Ya ce amma akramukallahu, ita wannan matar ina da buƙatar, ya ce yana da buƙatar su yi auren sirri. Ya ce saboda ya san kishi na ainihin matar shi, hatta da 'yan uwanta duka sun riga sun san tsananin kishinta. Ya ce a yanzu ta ce cewa ko da mutuwa ya yi, duk abin da ya riga ya mallaka na gadon da ya bari, to ita ba ta da buƙata, ta yafe wannan gabaki ɗaya kwata-kwatanta. Ya ce shi malam, idan hakan ta riga ta kasance, shin in aka yi auren nan na sirri ba tare da ta sani ba saboda tsananin kishinta, shin malam auren ya yi? Tambayar shi ta farko ke. Tambayar shi ta biyu ya ce malam, na ji malamai suna ba da fatawa akan cewa a yi alkunuti saboda halin da ƙasa take ciki a salloli. Shin yin wannan alkunutin a waɗannan sallolin shin ya halatta? Saboda suna kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya yi. Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko dai babu auren sirri a musulunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ilinu bil nikah wadribu alaihi bid duf. In za ku yi aure a sanar kowa ya sani. Domin bambancin zina da aure shine kowa ya sani. Saboda haka auren sirri zina ne har yanzu. In yi a ɓoye domin kuma gado da sauran abubuwa duk za su kawo matsala. Maganan qunut a mazhabinmu
Magana kafin wannan magana cewa ta yafe ko ya mutu ba ta buƙatar gadon shi.
A ta bari ya mutu mana, an ba ta sai ta bayar. Maganar banza ce. A mazhabinmu na Malik ba qunut sai a sallan asuba, shi ma a asirce domin ba Qur'ani ba ne. Amma a yanka yin shi a nawazil da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya tabbata yana nan cikin mudawwana, Annabi ya tabbata cewa Allah ya aiko wa laysa laka min al-amri shay'un ay yatuba alaihim wa yu'adhibuhum fa innahum zalimun. An ma Annabi ka shaidin yi ma mutane qunuti. Abin da ya rage kawai yanzu qunuti na sallan asuba. To amma shin in irin wannan bala'i ya zo ba mu da wani lokacin da za mu yi addu'a? Muna iya yin addu'a. Muna yin addu'a amma ba cikin sallah ba, ba tare da mun canza sallah ba. Kamar yanzu irin zaman nan da muka yi, za mu iya cewa to musiba ta zo a yi addu'a, ba wani abu in ya zama ba al'ada ba ne na ɗaya. Na biyu, mu koya ma mutane cewa sulusin ƙarshe na dare lokaci ne da Allah da kanshi yakan sauko sama na farko yana tambaya hal min sa'il, hal min mustaghfir, hal min da'in. Allah da kanshi ke tambaya, lokacin addu'a kenan. Sannan ba a neman kusantan Allah da abin da shari'a ta zo ta hana. Tunda an hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan kunuti da yana yi, to bai iya zama shari'a kuma ka ce bayan shi a ci gaba da yi. Kuma ya ishe ku ƙasar da suke hadi Hanabila, ko da yake ba Hanabila ba ne ma abun nan ne masu yin. Shin kunutin da suke yi hal ya canja halin mutane min shi?
Bai canza ba. Shi na a harami ana ta yi.
Bai canja ba. Kuma ƙasan nan ba wanda ke cikin musiba da bala'i kamar malamanta. Saboda haka ku taya su addu'a Allah ya fitar da su daga cikin kuncin da suke ciki. Kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da aka gina ƙasa a kanta.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'a da yake, ya muqallibal qulub thabbit qulubina ala al-iman. Kuma nuri Allah ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Duk yanda kaga mutum miƙe, duk yanda kaga mutum miƙe na iya canjawa. Duk yanda kaga mutum fanɗararre yana iya juyawa. Shi yasa kullum ka nemi Allah ya baka sabati. Baka ma mutum izgili da batan shi, domin baka san yadda zai kare ba. Littafi na iya rinjayen shi ya zo ya hau gaskiya. Baka alfahari da cewa kana kan gaskiya, domin kai ma baka san da littafin ka zai kare ba, kana iya juyawa. Shi yasa mu ɗauki al'amura da sauƙi da kuma nasiha. Ƙasashen da kake tsammani sun fanɗare sun iyakai nesa, sai kaga kuma Allah yana kawo a hankali suna dawa. Kun ga kamar Turkiyya yanzu, ba iyakan nisan wata da suka yi da musulunci ba, sun kai iyakan ƙwarewan barin musulunci. Amma Allah ya fitar musu shugaba yanzu yana jawo su tajrijiyan suna da musulunci. Masallaci na fara cika, ana zaka ga mata da hijabi. Da mace ma ta saka ɗan kwali ma haramun ne, amma hankali suna mai suna dawa. Ƙasan Iran ƙasar Shi'a ce, zagin sahabbai da la'ana da komai, ni na ji ba da zai ba labari. Su ma Allah ya fitar musu da ayatullah yana jawo su a hankali a hankali suna dawowa kan me? Kan tauhidi. Kakkace ai da suna yi, suna ragewa. A gaba na shugabansu ya yi masa sahabbai salati. Babun mamaki ba ne fanɗararre ya gyaru, babun mamaki ba kuma gyararre ya fanɗare. To ku bani misalin gyararre yake fanɗarewa. Na ba ku aikin nan.
Tana da buƙatar a sa ɗanta addu'a, ya samu matsala da wata mata a gurin aikin su yanzu aka yi na kirsi. Ta ce Allah ya bai mafita.
To Allah ya mishi mafita da dukkan mu gaba ɗaya.
Akwai wani ɗalibi shi ma ya ce shekarar shi 11 yana da buƙatar ya gama karatu yana so ya samu aiki, ya sa shi addu'a Allah ya ba shi aiki.
To amin.
Sai kuma to Allah muna roƙo ga ɗalibai irin zaman da muka yi muka tattauna, in malam ya riga ya tashi, to Allah magana yawan gaisuwa da wasu abubuwa mu yi haƙuri da shi a zuwa wani lokaci, ba sai mun gaya muku komai da komai ba. Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala
محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗanda suke noma su kawo mana cikas ko a wannan makaranta ko a wannan gari ko kuma a wannan ƙasa tamu, Allah ka san su, Allah ka wargaza niyyar su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara wa malam lafiya.
Kuma da Allah ɗaliban makaranta, abubuwan da kuke gani in ya shafi makaranta ku saki a social media kuna yaɗawa. To Allah ku dinga bincike, ku bari sai an gama bincike sannan ku saki yaɗa.
Sannan kuma kai ma don Allah Malam Nasiru, idan ana addu'a ka daina tsoma baki, ka bari a gama kawai. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Malam duk inda ya tafiya Allah madaukakin sarki ya dawo da shi lafiya. Waɗanda suke neman shi da sharri Allah ka mayar da sharri kawunan su. Allah ka ƙara kare mana shi. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.